Idan baka samu sana'ar da ta halatta ba, kar ka shiga sana'ar da take haramun. Don ko jiya wani yayo min waya, yana cewa shi ma'aikaci ne na gwamnati, albashin da ake bashi baya isa shi, sai suka shiga harkar man fetur da harkar gas, amma sai suka zama suna da rauni a wajen abin da ya shafi jali. To shin za su iya zuwa su karɓo bashi daga banki domin su zo su zuba a cikin harkar kasuwancinsu? Sai na ce to ai da ni da kai mun san cewa banki yana mu'amala mu'amala ta haramci, yana mu'amala mu'amala ta kuɗi na ruwa, yana mu'amaloli na abubuwa da yawa waɗanda suke haramun ne. To a irin wannan halin da kake magana, baya daga cikin halayen larura da za su halatta maka mu'amala da banki, don haka bai halatta ba. To haka dukkan abin da za ka yi na nema da biɗa, ka tabbatar da cewa ka taƙaitu akan abin da ya halatta. Zainab, matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a cikin gidan Annabi take sana'a, amma Allah ya azurta ta da dukiya mai yawa, har take sadaka, har ta shahara da sadaka. Sai wata ran Annabi ya faɗi wata magana, ya ce idan na rasu, wadda za ta riga ku rasuwa bayana ita ce wadda ta fi ku tsawon hannu. Sai mata Annabi suka je suka samu kara, kara ice, wance zo ki gwada, aka gwada, ai a wannan ke gajeruwa ce. Sai aka zo kan Saudatu. Saudatu doguwar mace ce, ta fi kowa tsawo cikin matan Annabi. Sai aka gwada, to Saudatu, eh to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka fara buga mata ƙirji, ana ganin to ai ita ta fi kowa tsawo, don haka hannunta ya fi na kowa tsawo. Kuma faf sai Zainab ta mutu. Sai da Zainab ta mutu sai suka gane a ashe ba tsawon hannu na hakika ba, miƙawa. Zainab tana da sana'ar yi, don haka ta fi kowa sadaka, har aka sanya mata suna Ummul Masakina, uwar miskinai, uwar masakai. Duk wani miskini sai lankwaso gidanta ya zo ya ci ya sha. Matar Annabi ce, tana yin haka ne don me? Don tana da sana'a. Idan baka samu sana'ar da ta halatta ba, kar ka shiga sana'ar da take haramun. Don ko jiya wani yayo min waya, yana cewa shi ma'aikaci ne na gwamnati, albashin da ake bashi baya isa shi, sai suka shiga harkar man fetur da harkar gas, amma sai suka zama suna da rauni a wajen abin da ya shafi jali. To shin za su iya zuwa su karɓo bashi daga banki domin su zo su zuba a cikin harkar kasuwancinsu? Sai na ce to ai da ni da kai mun san cewa banki